Ɗaya ce kamar ki an kare. Na ke ɗaya ce tauraruwar duniya.
Na ke ce kamar ki an kare.
Mai iya mini sarki tabara lillahi, gani yau ma a cikin bukatuwar ruhi, bani damar yin ambaton sirrin mahi, aliya maluma su farka lillahi.
Na ke ce kamar ki an kare.
Ka ƙara bani kulawa ilahu in miƙe, na saito hanya ɗoɗar cikin satin waƙe, na tabbatar wa da ruhi cikar faɗar da nake, a ƙara ban tasirin faɗa na ɗan waƙe.
Na ke ce kamar ki an kare.
Ina gida ko yaushe batulu lamunce, so nake niyya ta cikin ki tazzarce, kin zamo mini sirrin sati a sufance, satin cika da isar ki su kara mun dace.
Na ke ce kamar ki an kare.
Da tabbatar niyyar dacewa nake ta nufi, cikin ladaba gaban ki batulu ba haufi, ki bani tasirin wanzuwa ki ban talafi, rayuwa ta yi mun daidai ki mun kashifi. Na ke ce tauraruwar duniya. Babu ji da gani zuciya tana ɗauka, rayuwa in bake cikin ta ba harka, kin zamo hasken armashi isa da cika, a cikin ruhin bayi fakin ɗaukaka.
Na ke ce kamar ki an kare.
Rayuwa ta nisan ta zamanin da kike, gashi ban zo ba lokacin da girman yake, rabu bai kadara mun hakan ba da na sake, da a ce na riske ki to da na warke.
Na ke ce kamar ki an kare.
Lamuni in kin so a yanzu ma ɗaya ne, lokacin yanzu da da a gunki duk ɗaya ne, zamanin farko da ƙarshe duk sirrin ki ne, wanzuwar ki ta sa haka ko miye ke ne.
Na ke ce kamar ki an kare.
Ki tabbatar kuduri na ki tabbatar niyya, isa na zama cikin ki mafi isa na jiya, komi yake mun rayuwa ta hau hanya, a sauwaƙen sauƙin komi ya cikin niyya. Na ke ce tauraruwar duniya. Ka ƙara tsira da mun ci rabbi ya Allah, ga mai gida gatan lahira suraɗilla, ka ƙara yi mar hidimar salati ya Allah, ciki a sa ahalinsa da sahabu ya Allah.
Na ke ce kamar ki an kare.
Da sallama ƙofar ka nake nufi shehu, ka tumulkata mai ni sirri cikin sufar ruhu, Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu, Barhama Gausul A'azam sirri fattahu.
Na ke ce kamar ki an kare.
Mai gida gata na maula ya gaishe ka, Murabbi Shehu Abubakar labbaika, ka zamo mini sirri cikin isa da cika, rayuwa ta kai ni kan zanni ne ta saka.
Na ke ce kamar ki an kare.
Sallama ƙarshen faruwa da karewa, bai kama ɗaya sufar da ba kama da yawa, kin yi sake ce rayuwa cikin mutuwa, gamsuwar haka sa cikin kike da yawa. Na ke ce tauraruwar duniya. Ba a gane matsayin kike guda ɗaya ce, armashin jin daɗin rasulu ke ɗaya ce, bai kama cikin jassadi a sufance, an gama komai ya cika a sheke ce.
Na ke ce kamar ki an kare.
Zan faɗa in ƙara cikin tunatarwa, babu ji komai ya ƙare cikin yowa, rayuwar bayi sha maki sirrin tunowa, tanadin ruhin rayuwa cikin mutuwa.
Na ke ce kamar ki an kare.
An gama an kare batulu ke ɗaya ce, a zahiri har gaibi suna a siffance, ke kaɗai ce a cikin kumai kuwa fa na ce, kin zamo mana hasken ruhi ke ce.
Na ke ce kamar ki an kare.
Da asani samuwar masana tambayar dukan masani, amsuwar masanan zamanin cikin ƙarni, ambaton komai ke kaɗai muke ta gani. Na ke ce tauraruwar duniya. Kin isa cikin komiye kina da yawa, babu ta makarki an gama cikin yowa. Rabbu ya kare ki cikin halittowa, rayuwarki daban ce ki zarce ganowa.
Na ke ce kamar ki an kare.
Na faɗa zan ƙara ƙwarai fake ɗaya ce, ba a suma inuwar alam mafi dace, gamsuwar annabi ce da babu bambance, cikin halittarki ba kama a siffance.
Na ke ce kamar ki an kare.
Arzikin mai rai tanadi cikin mutuwa, duniya har ma lahira suna da yawa, rayuwar komai tasu ne cikin kowa, rahamar bayi afuwa da yafewa.
Na ke ce kamar ki an kare.
An gama cikin komiye azima ce, babu ji da gani ko sufa cikin zance, mun sani mu ma mun aminta sirri ce, a cikin komai na dai guda ɗaya ce.
Na ke ce kamar ki an kare.
Ina muke ban kwana cikin ladabinki, Batulu ne Muhammad Naziru kundinki, ki so ki lamun can tabbata cikin sonki, hakan nake fatan rayuwa ta same ki.